Kan neman taimako na hukumomi na tsaro na gida da na waje domin ganin cewa sun ba da gudunmuwa an kamo shi domin ci gaba da saura ya huskanci zargin da ake masa kamar da aka ambata a sama. Ina mai sanar da ku cewa bayan ainihin ya tsallake beli, ya ci gaba da ɗaukan matakai na ainihin tunzura al'umma domin su wa ƙasa zagon ƙasa ta hanyar amfani da kafofi na yaɗa labarai da suka haɗa da talabijin, rediyo da kuma amfani da yana gizo akan wannan domin ganin cewa ainihin an tada zaune tsaye a Najeriya. Kamar da kuka sani, bayan ya tsallake wannan beli, har ila yau ya ɗauki matakai na ainihin harzuka al'umma, musamman a ɓangare kudu maso gabashin Najeriya, wanda a sanadiyar haka an samu hasarar rayuka, dukiyoyi, rayukan al'umma farar hula, rayukan al'umma da suka hada da sojoji da abu waɗanda ke da ayyuka da ke da nasaba da aikin kaki, haɗi da hasarar rayukan ainihin jami'an tsaro da kuma ainihin hallaka dukiyoyi da kuma ainihin wuraren ayyuka na waɗannan jami'an tsaro da kuma duk wani abu da ke da nasaba da ainihin tabbatar da wanzuwar hukuma a wannan ƙasa tamu Najeriya. Akan wannan muke sanar da ya wajaba mu sanar da ku a wannan yini cewa gwamnatin Najeriya tare da haɗin kan hukumomi na tsaro sun ci nasarar ainihin samun Kanu, kuma a sanadiyar haka an ci nasarar dawowa da shi gida Najeriya a sanadiyar gagarumin aiki da ma'aikatan tsaro na Najeriya suka gabatar na ganin da cewa an dawo da shi domin ya fuskanci shari'a wadda ya kasance ya tsallake akan fuskantarta. Akan wannan gaba muke sanar da ku an dawo da shi Najeriya domin fuskantar shari'a dangane da waɗannan tuhume-tuhume guda 11 da ake masa, kuma a halin yanzu an gabatar da shi a gaban kotu wadda ta yi umarnin cewa a ɗauki kowane irin mataki na dawo da shi domin ya fuskanci shari'a. Kuma muna sanar da ku cewa an yi nasarar kamo shi a ranar 27 ga wannan wata, kuma a halin da ake ciki ana gabatar da shi a gaban kotu. Domin ƙarin bayani game da shi kan shi Kanu, wanda aka fi sani da suna Nnamdi Keanyi Nnamdi Ngozichukwu Okwu Kanu, an haife shi ranar 25 ga watan 9 shekara ta 1967 a wani gari da ake kira Afaraukwu a jihar Abia ta Najeriya, kuma yana ɗauke da passport na Najeriya mai lamba A05136827, wanda passport ɗin nan an ba shi shi a ranar farko a ranar 17 ga watan 10 na shekara ta 2013 a Festac, Lagos. Muna gayyata ku da ku shaidi gabatar da shi a gaban kotu, wanda kuma nan da 'yan mintoci ainihin gabatar da shi a gaban kotu zai haddasa. Muna godiya game da haɗin kanku da ainihin kasancewa dama da kuka samu ta halartar wannan jawabi domin sanar da al'umma kan abin da ake ciki kan wannan shari'a wadda ta kasance tana wanzuwa tsawon lokaci. Mun gode.
To, masu bibiyar mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa A wannan shafi na BBC Hausa. Sunana Yusuf Ibrahim Yakasai, kuma nan ina harabar babbar kotun tarayya ce ta Najeriya da ke Abuja a unguwar Maitama, kuma kotun da aka shirya ko kuma aka gurfanar da shugaban ƙungiyar 'yan aware ta Biafra, Nnamdi Kanu. A wannan kotu aka gurfanar da shi ɗazu kamar 'yan mintuna 10 zuwa 15 zuwa 20 da suka wuce, aka kuma fitar da shi bayan an gurfanar da shi ɗan takaitaccen lokaci a kotu. A gabanin a nan, abin da kuke gani shine 'yan jaridu ne, 'yan jarida ne waɗanda suka zo ganin ita wannan gurfanar da shi ɗin a ita wannan kotu da niyyar su ba da rahoton abin da ya faru. To amma dai rahoton da kowa yake bayarwa cikin 'yan jarida shine a babu wanda ya gan shi ƙuru-ƙuru ya ga fuskarsa a zahiri cewa ga shi Nnamdi Kanu ne wannan. Sannan kuma ba wasu ma da dama ba su gan shi ba, amma kamar mu da muka tsaya a bakin kotu mai lamba 2, muna tunanin za a fito da shi. Mun gan shi, an buɗe ƙofar, mun ga mutum. Ni na ga mutumin da yake da sanye da bakar riga, shirt da bakin wando, sannan an rufe fuskarsa kamar kansa gaba ɗaya an rufe shi da ɗan irin ƙaramin, za a iya cewa ƙaramin buhu baki. Shi ma jami'an tsaro sun riƙe shi, amma ana buɗe shi jami'an tsaro na ana buɗe kotun, jami'an tsaro na hukumar tsaro ta farin kaya, DSS kenan, sai kuma suka sake rufe ita wannan kotun, wanda da muna tsaye da 'yan jarida gaba ɗaya muna tunanin za a fito da shi ta wannan waje, sai kuma muka samu labari cewa za a fitar da shi ta wata ƙofa, wato wata ƙofa ta can ɓangaren kenan, ta can baya. A barin ɗan tafi ta ƙofar da aka fito da shi, aka fita da shi. An fita da shi daga cikin wannan kotu, maimakon ta wannan babbar ƙofa da ita ce ya kamata a ci an fito da shi, to za ka fitar da shi ta can wata ƙofa ta baya, kamar ga wata wancan, ga wata 'yar area can kamar haka bayan bishiyoyin nan. To ta nan haka akwai wata ƙofa, ta nan aka fita da shi. Aka fita da shi saboda ba a so watakila 'yan jarida su gan shi ko mutane su gan shi. Aka fita da shi, sannan aka tafi da shi. Lokacin da muka garzaya kan titi, babban titin, wato Shehu Shagari kenan, domin ganin ko za mu samu damar ganin motocin ma, muna fita, da yake an mana nisa, mun fita dai mun ga wata babbar mota fara ƙira J5 da kuma motocin jami'an tsaro sun kewaye ita wannan mota ana tafiya da shi. Don haka ba mu iya ganin sa ba, ba mu iya ganin fuskar sa ba, sannan ba mu iya ganin kuma wato shi din bayan da aka tafi da shi ba. Sai dai hukumomin Najeriya sun ce an kashi, wato shi hukumomin Najeriya da suka hada da kamar musamman babban mai shari'a na Najeriya, babban wato lauyan gwamnatin Najeriya kenan, kuma ministan shari'a Abubakar Malami SAN, ya shaida wa manema labarai cewa an kama shi ranar Lahadi kuma an dawo da shi Najeriya domin ya wato domin ya fuskanci. An kama shi ranar Lahadi, an dawo da shi Najeriya domin ya fuskanci tuhumar da ake masa, ta farko ta gujewa beli, ta biyu kuma ta tunzara mutane da cin amanar ƙasa da kuma wato amfani da kafofin watsa labarai wajen cin mutuncin gwamnatin Najeriya da kuma Najeriya, sannan kuma da gujewa beli wanda aka ba da shi a wata kotu ta ba da shi beli a baya. Ita kuma kamar yadda shi babban mai shari'a, babban lauyan gwamnatin Najeriya ya faɗa, ita kotun da ta ba da shi beli ce ta soke belin da ta ba da shi, ta kuma nemi a kamo shi a ƙara gurfanar da shi a gaban ita kotun. Don haka an sake kamo shi yanzu. Don haka yanzu an sake gurfanar da shi a ita wannan kotu ta tarayya domin ci gaba da yi masa wato shari'a. Kamar da na faɗa muku, nan 'yan jarida ne da suke tsaye a nan waɗanda suka zo domin ganin yadda za a gurfanar da shi a kotun, amma kuma ba su iya samu sun ga komai ba. Wataƙila barin samu in gwada magana da ɗan jarida. Sorry, can I talk to you, sir? I'm a journalist, I'm doing live. Can you speak Hausa?
Yes, I speak Hausa.
Okay. To ina tare da wani ɗan jarida abokin aiki. Za ka gaya mun sunanka?
Sunana Peter Bahago.
To Peter Bahago, daga wace gidan jarida kake ko wace kafa?
Voice of Nigeria.
Wai oh, Voice of Nigeria. VON kenan. Ka zo kotun nan domin ka ga yadda za a gurfanar da Nnamdi Kanu kamar yadda gwamnatin Najeriya ta ce. Za ka ga mana ya abin ya faru?
Okay, first, Mun je, shi ministan justice.
Ministan shari'a.
Ministan shari'a ya kira mu, muka je aka yi press conference. A wurin ne ya gaya mana cewa an kama shi IPOB leader, wato Nnamdi Kanu kenan. Wai yana kotu, mu zo kotu, mu zo mu Mu gan shi.
mu gan shi.
So abin da ya sa muka zo nan ke.
Na kamar da gudu ma ko da gudu muka taho daga kotun.
Da gudu muka zo kuma, unfortunately da muka zo kuma yan sanda ba su bar mu mun gan fuskan shi ba, amma an kawo shi kotu.
Haka. To kamar na ga yan jarida da yawa sun zo wajen nan. Ko yan jarida, ministan shari'a ya muku alƙawarin, ya muna alƙawarin cewa za a kawo shi nan, kuma mun zo mu gani ba mu same shi ba, za mu zo mu gan shi. To kuma ya muka ji duka?
A gaskiya ba mu ji daɗi ba da muka zo ba mu samu mun gan idanun shi ba. Do akwai makwabcinmu guda ɗaya da shi ya shiga ciki. An bar shi, shi ya shiga kuma ya gan shi. So da ya fito muka tambaye shi, ya ce mana eh, ya gan shi.
To yanzu da muke magana ga shi, ga Sowore ya shigo ita wannan kotu.
I came here to see about his arraignment. So I also to ensure that his rights are protected. We don't know the circumstances.
Yeah, Mr. Sowore, kamar okay, please can you tell us why are you at this court now?
I'm very familiar with the federal government and their operations. And I heard while I was in the Court of Appeal and just returned home that Nnamdi Kanu was brought from somewhere to the Federal High Court to be arraigned. So I rushed down here to ensure that his rights are protected because I've been a victim of this kind of kangaroo system of justice before. Unfortunately, upon arriving here, I heard that he's been moved out to another location. I don't know which location, whether it's the DSS or. Huh? Is it to the DSS or DSS? So I'm here to ensure that he gets justice, no matter what the allegations are, no matter the gravity of the allegations. He deserves his day in court. And I know that Nigerian justice system has collapsed and do not have respect for the rights of people who are accused of any kind of crime. In fact, people who should have been in detention, people who should be in jail, are the one managing Nigeria today. And I want to make it very clear that it's not a crime to
To kamar da na dan fara muku bayani nan, Omoyele Sowore ne wanda shi ma taba kama shi an kawo shi wannan kotu. Ya zo ita wannan kotu yana bayani cewa ya zo ne domin ya ji labari cewa an kama wato shi Nnamdi Kanu, don haka ya zo ya tabbatar da cewa an kare masa haƙoƙinsa. Kuma sai dai kuma an bashi bayani cewa yanzu an bai same shi ganin sa a nan ba, don haka ya tafi da shi, an tafi da shi daga nan zuwa ofishin wato jami'an tsaro na DSS, wato jami'an tsaron farin kaya kenan. To dan uwa abokin aiki, na dawo gare ka. Wato ɗazu na ga Sowore ya zo shine.
We couldn't capture him.
Yawa, kana mun bayani cewa wani abokin aiki ya ce, dan jarida ya ce ya gan shi.
Abokin aikinmu ya shiga, yana ciki, ya gan shi. Kuma abin da ya faru a cikin kotu shine an tambaye shi Kanu din me yasa ya gudu ya bar kasan bayan da ya san yana da court case a kotu. Sai ya ce wai ai Nigerian Army ne suka sun zo angonsu inda yake a can east. So he was afraid, yana tsoro kar kashe shi.
Wato Najeriya, sojin Najeriya sun je anguwarsa a can A can gabashin, kudu maso gabashin Najeriya.
Yawwa. Yawwa, so wai yana tsoro kar a kashe shi, shi yasa ya gudu. So sai kotu sun ce to za a dawo da shi ran 26 da 7 ne wata mai zuwa a ci gaba da shi.
Kenan yanzu an tafi da shi, za a je a ajiye shi kenan.
Yanzu an tafi da shi custody na DSS.
Na'am, yana hannun jami'an tsaron farin kaya, hukumar tsaron ta DSS. To madalla, to na gode abokin aiki. To kusan yadda take kasancewa kenan a wannan kotu har yanzu kusan sama da minti 20 da aka tafi da shi wato Nnamdi Kanu daga nan, har yanzu 'yan jarida ba su tafi ba, suna nan suna ci gaba da tattauna da kuma tattara bayanai kan kama shi da aka yi da kawo shi da kuma tafiya da shi. Kamar da nake kuke gani annan, mafi yawanci 'yan jarida ne waɗanda suka zo ganin yadda shari'ar tasa take gudana. Sai dai kuma ga shi Omoyele Sowore, wato mawallafin jaridar Mai wallafin wata jarida a Najeriya da ake buga ba a intanet, shi ma ya zo ya ce ya zo ne domin ya tabbatar cewa an yi wa shi Sowore, wato an yi wa kai shi Nnamdi Kanu adalci. Yanzu take faruwa kenan a wannan kotu, kuma kamar da ko abokin aiki ya faɗa, wani ɗan jarida ya shiga ya gan shi a kotun, kuma har ma an gabatar masa da wato laifin da ake masa da cisha, me yasa ya gudu ya bar bayan an bada belinsa. Ya ce a saboda sojojin Najeriya sun je unguwarsa ne a can a kudu maso gabashin Najeriya, kuma hakan ta sa ya gudu, wato ya ji tsoro ya gudu ya bar ƙasar. Don haka kotu ta yi umarnin a je a ci gaba da tsare shi a ofishin hukumar tsaron farin kaya ta DSS har zuwa ranar 26 da 27 ga watan gobe na Yuli kenan, domin ci gaba da shari'arsa. Kamar yadda muka sani dai, watakila mafi yawancin muka sani, shi Nnamdi Kanu shine shugaban ƙungiyar 'yan awaren wato IPOB da ke kudu maso gabashin Najeriya, kuma yana ƙoƙarin kafa, yana jagorantar yunkurin kafa ƙasar Biafra ne a wato ita wannan a wannan yanki na kudancin Najeriya, kuma yana cewa suna so su balle daga Najeriya. Sannan yana kausasan kalamai ga hukumomin Najeriya da kuma jami'an tsaron Najeriya. Sannan kuma an taɓa kama shi, an kawo shi ita wannan kotu, amma aka ba da shi beli daga baya, sannan kuma ya gudu ya bar ita kotun da aka ba da shi, ya gudu ya bar belin da aka ba da shi, wanda wannan shi kansa laifi ne bayan laifin tuhumar da ake masa na cewa yana ya ci amanar ƙasa, yana ƙoƙarin ruguza, yana ƙoƙarin tarwatsa ita wannan ƙasa. Kamar da nake gaya muku, har yanzu wasu 'yan jarida, yanzu sai yanzu ma wasu 'yan jarida suke zuwa wajen nan saboda su ga abin da yake faruwa, yayin da wasu kuma suna tattara kayan su, za su tattara nasu nasu su bar wannan waje. Nan dai kotun tarayya ce da ke babban birnin tarayya Abuja, kuma unguwar Maitama, ko a cikin titin Shehu Shagari. Masu bibiyar mu da sauraron mu, a ma'anar zan takaita, za mu sallama da ku. Ku ci gaba da bibiyar BBC Hausa a Facebook da Instagram da YouTube da kuma bbchausa.com domin ci gaba da samun bayanai kan ita wannan shari'a. Ni ne Yusuf Ibrahim Yakasai nake muku sallama.